Me kake takama da shi da har kake gigin haɗa ƙazaman jikinka da nawa? Shin in tambaye ka ma, a ina ka tambarin da ke nuna cewar jikin na kowa ne da har kake gigin kusanta kanka da shi? Ta faɗa tana mai sakin wani irin huci, idanuwanta ƙur a cikin nasa. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya yi suman tsaye a wurin da yake, yana mai kafe ta da limsassun fararen idanuwansa da gaba ɗaya suka fara sauya launi saboda zafafan kalaman da suke dukan dodon kunnuwansa. Babu abin da ya fi tsaya masa a rai tare da ƙona masa zuciya face ƙazantar da ya ji ta danganta sa da ita. Shin ashe dama wannan ranar za ta zo? Ranar da Hamma ce za ta iya tsayawa a gabansa tana jifasa da mugayen kalamai don kawai ya ɗan riƙe hannunta? Macen ma kuma wacce ba ta kai ba? Mace ba gidajiya wacce ko sutura ba ta sani ba sai tasu ta gargajiya? Macen da ƙwallo ɗaya ya mata ya fahimci ba ta yi nisa a cikin ilimin boko ba. Sai da mata masu aji shi da mata masu aji, kyawu, kuɗi da ilimi suke mararin samun ko da kallo ne daga gare sa, amma ba su samu ba. Mamakin kalamanta na farko ba su gama sakinsa ba, ya sake tsinkayo sautin muryarta cikin amo tana mai ci gaba da faɗin, "To bari ka ji. Daga yau, daga yanzu ina mai gargaɗinka da babbar murya akan ko da wasa kar ka ƙara barin ƙwayoyin idanuwanka su haɗu da nawa, saboda na tsani mugun kallon da kake bina da shi. Balantana kuma na har ka yi gigin sake riƙe wani sassa na jikina. Idan kuma har ka bari hakan ta sake faruwa, to haƙiƙa hukuncin da zai biyo baya gare ka ba mai daɗi ba ne ba, don ko tsaf zan sa allura na caccake ƙwayoyin idanuwa tamkar yadda zan iya gille tsintsiyar hannun da takobi, saboda jikin tsaftatacce ne tamkar yadda ka ga mai shi sanye da tsaftatacciyar tufa. Hakan ya sa mamallakinsa ma ya zamto tsaftatacce ba irin ka ba, don kuwa jikin ya kasance na mutum ɗaya ne, wato dai mutum ɗaya ne ya dace ya riƙe sa, sannan kuma mutum ɗaya ne ya dace ya kalle sa, saboda shi ne kaɗai zuciyata ta aminta da shi, wato Giɗaɗo am." Tamkar saukar ruwan dalma haka Yarima Asad yake jin dirar kalamanta a cikin dodon kunnuwansa. Babu abin da ya fi ɓata masa rai da soya masa zuciya face wani da ya ji ta haɗa sa da shi, wani da ya riga ya san bai fisa da komai ba a duniya. Take a wurin gaba ɗaya yanayinsa ya sauya. Idanuwansa suka kaɗa suka yi wani irin jajawur, yayin da jijiyoyin kansa kuma suka fito suka yi raɗa-raɗa a kan goshinsa. Gumi kawai ke yanko masa ta kowace kafar gashi da ke jikinsa, yayin da gaba ɗaya ilahirin naman jikinsa kuma ya ɗauki tsima. Domin ko tun da yake a rayuwa ba a taɓa faɗa masa irin kalaman da ta jefe sa da su ba. Bai taɓa jin ransa ya ɓaci ba irin yau. Kallo ɗaya mutum zai yi masa ya fahimci halin da yake ciki, saboda yadda gaba ɗaya kamanninsa suka sauya lokaci guda. Ga wani irin zazzafan numfashi da yake fesarwa, idanuwansa akan fuskarta. Da ƙarfi ya rumtse idanuwansa a lokacin da ya ta danganta wanda take cewa ya fi shi da kalmar gidaɗanta. Kasancewa ya riga da ya san abin da kalmar ke nufi da shi tun yana ƙarami. Hakan ya sa ko rufe bakinta bai bari ta ƙarasa yi ba. Ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai tunkarar ta cikin matsanancin fushi. Ganin hakan da Gimbiya Hadiyar ta yi ne ya sanya ta ɗan fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai ja da baya daga gurin da take, tare da girgiza masa kai tana mai masa alamar da kar ya ƙaraso wurin da take da idanuwanta da kuma kanta. Amma sai dai kuma ko fahimtar abin da take nufi Yarima Asad bai yi ba, saboda yadda yake jin zuciyarsa na wani irin tafarfasa. Ci gaba da ja da baya ta yana mai binta har ta haɗe bayanta da ƙatuwar bishiyar take daga bayanta. A kuma daidai lokacin shi ma Yarima Asad ya ƙaraso zuwa wurin, ta yadda har ya zamto ba wata tazara da ta yi saura a tsakaninsu. Da sauri Gimbiya Hadiyar ta ɗaga idanuwanta tana mai sanya su a cikin nasa cikin tsantsar firgici, saboda ta ga yana shirin haɗe jikinta da nasa. Kafin daga bisani kuma sai wani irin juyar da kanta gefe tana mai yin shirin zame jikinta da gefe ta wuce. Lura da hakan da Yarima Asad ya yi ne ya sanya su ƙarasa manne jikinsa da nata gaba ɗaya. Kana ya ɗaga ƙafa hannuwansa sama yana mai kife tafinsa a kan bishiyar. Tukunna ya ɗan rankwafo da kansa zuwa saitin fuskarta, ta yadda har zazzafan hucin da yake fitarwa daga cikin bakinsa yake dukan fuskarta. Da ƙarfi Gimbiya Hadiyar ta rintse idanunta tana mai ɗauke numfashinta, saboda yadda ta ji gaba ɗaya ya sanya jikinsa ya matse ta da bishiyar nan. Ga kuma idanuwansa da gaba ɗaya ta ga sun rikiɗe sun koma jajazir. Kana kuma yana busa mata wani irin huci mai matuƙar zafi akan fuskarta. Wata irin muguwar tsanarsa ta ji na ƙara lulluɓe zuciya da ruhinta. Lokaci ɗaya jikinta ya ɗauki wata irin kyarma yayin da take ganin fuskar gidaɗanta a cikin mafarkinta, ta yadda har take jin tamkar ba ta yi masa adalci ba, da har ta bari waninsa ya haɗa jikinsa da nata. Shi kuwa Yarima Asad cikin tsantsar ɓacin ran da ya turnuƙe zuciyarsa ya kafe jajayen idanuwansa a kan fuskarta. Ji yake tamkar ya shaƙe mata wuya ta mace gaba ɗaya ko ya ji sanyi a ransa. Kafin daga bisani kuma ya ɗaga labbansa cikin kakkausar muryarsa yana mai faɗin, "Da alamun baki san ko ni waye ba, shi yasa har kika iya buɗar baki kika faɗa min ƙazamin kalamanki. Dan kawai kin samu na riƙe hannunki. Shin kin san adadin yawan matan da suka daɗe suna muradin waɗannan idanuwan da kika samu suka kalle ki su kalle su, amma ba su samu hakan ba? Shin kin san irin yawan matan da suke son ko farcen su ya gogi wani sashi na jikina, amma hakan bai samu ba? Mata masu ji da kyau, Ilimi, kuɗi, gayu, mata waɗanda suka taso cikin gata, mata waɗanda suka zaga duniya ta gansu suka ganta, mata tun daga kan Larabawa, Turawa har zuwa Hausawa da gidadawa Fulani irinki, amma hakan bata samu ba gare su. Sai ke da kika samu har hannuwana suka riƙe naki, kana idanuwana suka shiga cikin naki, shine har zaki ɗaga ƙazamin bakinki kina haɗa ni da wani cancan shashashen mutum. Hakika da kin san ko ni ɗin wane ne, da ko kallo na baki iya tsayawa kin yi ba, ballantana har ki buɗe baki ki faɗa min maganganun banza saboda raina kanki da zaki tun a karon farko. Ya ƙarasa maganar yana mai ci gaba da busa mata zazzafan hucinsa. Da sauri ita ma ta buɗe jajayen idanuwanta akan fuskarsa saboda ta ji ya kira gidaɗanta da shashasha. Wanda hakan kuma ya sanya ta sake jin tsanarsa sama da ta kowace da komai da yake a cikin duniya. Waye kai ɗin? Waye kai bayan ɗan iskan kan hanya? Su kuma matan da kake faɗi, ina so ka sani gaba ɗayansu jakai ne. Babu ɗaya daga cikinsu ta mallaki ko da rabin abubuwan da ka danganta su da su da gaske, domin kuwa duk wata mace da ta cika mace kana kuma ta amsa sunanta na ƴa mace, ba za ta taɓa mararin samun namiji irin ka ba. Ta faɗa cikin zafi, ita ma idanuwanta a cikin nasa. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi, jikinsa na ci gaba da karkarwa. Tukunna ta janye idanuwanta daga kan fuskarsa, tana mai mayar da su ƙasan saitin wuraren ƙafafuwansa, wato kan wandon jikinsa. Kana ta sake ɗago kan nata tana mai mayar da idanuwanta har zuwa kan sumar kansa, wato dai ta yi masa kallon sama da ƙasa. Sannan ta sake ɗaga labbanta tana mai faɗin, "Ka dubi kanka fa ka gani, har ina wani abin burgewa ke a tattare da kai? Ko ba irin wannan suturar bace 'yan iskan 'ya'yan Turawa suke sanyawa a jikinsu?" Jin hakan da Rima Asad ya yi ne ya sanya su ɗan ja da baya da sauri, yana mai buɗe idanuwansa ya bi jikinsa da kallo tun daga sama har ƙasa. Tamkar da ta ce masa ya yi cikin tsantsar mamaki, domin kuwa tun da yake a rayuwa bai taɓa haɗuwa da macen da ta kushe suturarsa ba sai wannan 'yar ƙauyen. Yayin da ita kuma Gimbiya Hadiya ta ɗan kauce daga jikin bishiyar, tana mai sakin numfarfashi tamkar wata zakanya saboda matsawar da ya daga jikinta. Kana ta ɗora da faɗin, "Shi kuma wanda kake kira da sha-sha-sha, ina son ka sani ya fi min kai sau dubbin dubbai, domin kuwa shi ɗin ya kasance mutum na ƙwarai ne, kana kuma kamilalle, kyakkyawa, mai daraja. Shi ne mutumin da ya zamto komai nawa a halin yanzu. Idan kuma na ce komai, ina nufin komai ɗin, wato tun daga kan farin ciki na, murmushi na, dariya ta har zuwa kuka na. A taƙaice dai shine duniya ta gaba ɗaya, tamkar yadda ya zamto zuciyata. Ina son sa, ina son sa fiye da yadda nake son rayuwata. Haka kuma ina tsanar duk wanda ya nuna baya son sa ko kuma ya nemi ya kusanto ni a matsayina na mallakin sa saboda kishin da nake taya sa da shi. Da haka ina son ka sani kai ɗin ba kowa ba ne a wurina. Baka burge ni ba kuma ba za ka taɓa burge ni ba har abadan abada. Kana kuma na tsane ka tamkar yadda na tsani mutuwata. Da haka ka je ka ji da shashashin 'yan matanka, daga yau kar ka ƙara gigin kallon ko ƙurata, ballantana har ka kusanto kanka da ni." Ta ƙarasa magana da sakin huci tana mai juyawa ta tafi ta bar sa a tsaye tamkar dutse, ba tare da ta tsaya jin abin da zai ƙara cewa ba, domin ko a halin yanzu babu sautin da ta ji ta tsani saurara a duniya sama da sautin muryarsa. Shi ko Yarima Asad, tun lokacin da ta sake kiran sunan gidaɗanta, ya ji gaba ɗaya komai nasa ya tsaya da aiki, sai zuciyarsa kawai da take wani irin bugu tana tafarfasa tamkar za ta hudo ƙirjinsa ta fito waje. Da ƙarfi yake jan numfarfashi yana mai jin wani irin abu mai nauyi tamkar dutse ya tsaya masa akan ƙirji. Yayi nadamar dawowarsa cikin masarautar nan ya fi sau 1000 daga lokacin da ta fara faɗa masa mugayen kalamai har kawo yanzu a zuciyarsa. Ba shi ya iya motsawa daga gurin da yake a tsaye ba har sai da ya daina hangen Gimbiya Hadiyar gaba ɗaya. Tukunna ya runtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi, jikinsa na wata irin tsuma, kafin daga bisani kuma ya kai wa iska naushi yana mai sakin huci tamkar kumurcin zakin da ya ga abin farauta a gabansa. Ko a mafarki bai taɓa tsammanin zuwan wannan ranar gare sa ba, ranar da zai kai kansa gaban wata ƴa mace har ta tsaya ta jefe sa da wannan munanan kalaman. Ranar da zai zubar da mutuncinsa da kimarsa, ranar da kwarjininsa da harbarsa za su zube a ƙasa wanwar. Ranar da shi kansa zai ji kunyar kansa, sai gashi yau ta riske sa. Hakika yau ɗin ta zamo rana mafi muni daga cikin ranakun da ya yi a rayuwarsa, ranar da ba za ta taɓa shafewa ba daga cikin zuciyarsa. Tabbas da ciwo mutumin da ka raina kake ganin bai kai ba ya tsaya a gaban ka yana faɗa maka mugayen kalamai. Wai yau shi Asad ne aka samu ƴa macen da ta buɗe baki ta zage sa, ta ce masa bai yi ba, kana ta yabi wani banza wawa jaki a kansa. Shi Asad da mata ke rubin ya kalle su ya raɓe su, yau aka samu wata ɗiya mace da ta ce Kada ya ƙara kuskuren taɓa ta da ƙazamin hannunsa. Shi Asad da dubban 'yan mata suke rububin ya ce yana son su ba su samu ba. Yau aka samu wacce ta buɗe baki ta ce ta tsane sa sama da kowa da komai a duniya. Shin me na yi wa rayuwa ne da take shirin juya min baya? Me na yi wa duniya take shirin kifar da ni? Me yasa zuciya zaki min haka? Me yasa zaki kawo ni wurin da bai kai na zo ba? Har kuma aka samu wacce ta zage ni a cikinsa ta ce wani jaki can da ƙiƙin mutum ya fi ni. Kana ta danganta ni da ƙazanta. Wai ni ne mai ƙazamin hannu, ni Prince Asad? Ya ƙara shi magana da ɗan sauti kana cikin wani irin ɓacin rai. Yana mai bin hannun nasa da kallo tare da neman abin ƙazanta a kansa, amma sai dai ko kaɗan bai gani ba. Amma sai dai ko kaɗan bai gani ba. Bai san mene so ba, sannan kuma bai san ya masu yin sa suke ji ba, saboda bai taɓa yi ba sai dai a yi a kansa. Amma a yau a kuma yanzu ya tabbatar da shi ma zuciyarsa ta kamu da soyayyar wata. Watan ma kuma bagidajiya 'yar ƙauye mara ilimin addini da na zamani. Watan ma kuma wacce bata san darajarsa ba, kana kuma babu alamun za ta daraja sa ko a nan gaba. Ya gane ya kamu da santa ne saboda yadda ya ji har yanzu zuciyarsa ta kasa ganin baƙinta tamkar yadda yake so ta gani. Sai dai kuma ya ƙudiri aniyar daga yau, daga yanzu ba zai ƙara doso ko hanyar wannan baƙin garin ba. Ballantana kuma har ya kawo kansa cikin masarautar nan, ko da kuwa rashin zuwan nasa zai zamto ajalinsa ne. Domin kuwa ba zai taɓa iya jurar ɗaukar wulaƙanci ba daga wurin wacce yake ganin bata kai ta ko tsaya a gabansa ba. Tabbas idan ya fita daga cikin masarautar nan ya mata fita ta ƙarshe har abadan abada. Domin kuwa ba zai taɓa yin iya jurar sake haɗa idanuwansa da na waccan fitsararriyar yarinyar ba. Ya raya hakan a cikin ransa yana mai jin yadda zuciyarsa ke ci gaba da tsalle, yayin da idanuwansa kuma suke a rikiɗe babu kyan gani kwata-kwata. Goshinsa kuwa ɗauke yake da raɗaɗan jijiyoyi a kansa, tamkar za su hudo fatar wurin su bayyana a fili. A hankali kana kuma cikin sanyin jiki ya fara ɗaga ƙafafuwansa yana mai dosar wurin da ya baro ta wurin ɗin, wato ya koma baya kenan. So yake ya saita kansa gudun kar Habu ya gane yanayin da yake ciki, amma ya ji gaba ɗaya ya kasa, domin kuwa har yanzu bai fasa sakin hucin da yake saki ba. Babu abin da ke sake hautsina masa rai sai kalamanta da ta ce gidaɗanta shine komai nata, kuma ya fiye mata shi sau dubun dubbai. Wayannan kalaman su ne suka zauna daram a cikin kwakwalwarsa, domin kuwa har yanzu amsa kowa kawai suke masa a cikin kunnuwansa. Wai kamar shi Asad ne har za ta ce wani ya fi sa. Tabbas yarinyar nan ta gama da shi a rayuwa, amma ba komai. Sai idan ta ƙara ganin sa ma, ballantana har ta sake faɗin wani ya fi sa, kana kuma ta tsane sa. Ya raya haka a cikin ransa yana mai ƙarasawa bakin kujerar nan da ya tashi daga kanta. Sosai ya ji daɗin rashin ganin Habu da bai yi ba a wurin, domin kuwa ya san da a ce ya dawo wajibi ne ya tambaye sa abin da ke damunsa, saboda ko da yanzu mutum ya fara ganin sa dole ne ya fahimci yana cikin ɓacin rai. Sosai yake jin kansa na sara masa tamkar ya rabe gida biyu. Zama ya akan kujerar yana mai sa tafin hannunsa ya dafe goshinsa da shi, tare da lumshe idanuwansa yana sakin numfarfashi. Sosai yake son ya ga ya kawar da damuwar fuskarsa gudun kar Habu ya gane, amma abin ya ci tara, sai dai kuma duk da haka ya ɗan rage jin zafin da yake ji a cikin zuciyarsa. Zamansa bai fi da minti 5 ba a wurin ya fara jiyo motsin tahowar mutum zuwa wurin da yake. Sanin da ya babu wani da yake tsammanin zuwansa wurin a yanzu face Habu ne, ya sanya sa fara daidaita natsuwarsa ba tare da ya ɗago kansa ba. "Sorry fa bro, kaga na jima ban dawo ba ko?" Ya ji murya Habu na faɗin haka a daidai saitin kansa. Hakan ne yasa ya ɗan janye tafin hannunsa daga kan goshinsa a hankali, sannan ya ɗago kansa yana mai ƙaƙalo murmushin yaƙi, ya yafa akan fuskarsa tare da faɗin, "A'a, ai babu komai ɗan uwa." Ya ƙarasa maganar da sake lumshe idanuwansa gudun kar Habu ya gano halin da yake ciki. Yayin da shi kuma Habu ya yi shiru ba tare da ya ƙara cewa komai ba, sai idanuwansa da ya zuba akan fuskar Yarima Asad yana mai nazartar yanayinsa, domin ko muryarsa kawai ya ji ya fahimci kamar yana da damuwa. Ga kuma launin idanuwansa da ya ga tamkar sun canza ba kamar lokacin da suka raba ba. Jan alamun idanun da Yarima Asad ya yi akan fuskarsa ne ya sanya sa buɗe idanuwansa akan fuskar Habu yana mai ƙirƙiro murmushin yaƙi wanda masu iya magana ke cewa ya fi kuka ciwo, tare da faɗin, "Ya dai da kallo haka aboki?" Gwaron numfashi Habu ya sauke yana mai janye idanuwansa daga kan fuskar Yarima Asad. Kana daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Amma sai na kamar kana cikin damuwa ko? Saboda gaskiya ba haka na tafi na barka ba." Ya ƙarasa maganar yana mai zama a gefen Yarima Asad. Shi ko Yarima Asad sake limshe idanuwansa yana mai jin yadda har lokacin zuciyarsa ke masa ciwo. Kana daga bisani ya buɗe su yana mai cewa, "Wallahi kaina ne ke ɗan yi min ciwo shi ya sanya, amma kar ka damu, na san da zarar na sha magani zai sauka." "Subhanallahi, to gaskiya tashi mu je ka sha maganin tun kafin abin ya yi nisa." Cewar Habu yana mai miƙewa tsaye daga kan kujerar da yake. "A'a, ka bar shi kawai, akwai magani a cikin mota, idan na shiga na sha." Cewar Yarima Asad ba tare da ya motsa ba daga gurin da yake a zaune. "To Allah ya kawo sauƙi, amma kaga abin da kake neman kuwa?" Habu ya faɗa yana mai kai idanuwansa ƙasa.
Ai ina ganin ba a nan ɗin na bar sa ba gaskiya, cewar Yarima Asad a can ƙasan maƙoshi. Habu na shirin sake yin magana wayarsa ta ɗauki ruri. Hakan ne ya sa sai yin shiru yana mai kai idanuwansa kan sikirin ɗin wayar. Lambar Al'amin da ya gani tana yawo akan sikirin ɗin wayar ne ya sanya ta ɗan zaro idanuwansa yana mai komawa ya zauna a wurin da ya tashi, wato kusa da Yarima Asad. Tukunna ya juya ɓarin da Yarima Asad yake, baki a washe yana mai faɗin, "Kaga ɗan rainin hankalin shine ke kira yanzu. Bara na ɗaga na ji abin da zai ce bayan ya ƙi biyo ka ku zo tare." Ya ƙarasa maganar da yin picking ɗin kiran yana mai kai wayar kan kunne ba tare da ya jira jin abin da Yarima Asad zai ce ba. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya ɗago kansa da sauri yana mai watsa idanuwansa akan fuskar Habu. Gabansa na wata irin mahaukaciyar faɗuwa saboda jin furucinsa da ya wanda ya sa ya fahimci ko wane ne ya kira sa, wato Al'amin ɗin da ya gama cewa ya ƙi biyo sa, saboda ya riga da ya sani shikenan asirinsa ya toni yanzu kuwa. Shi kuwa Habu cikin ɗan ɗaure fuskarsa ya ce, "Assalamu alaikum, shugaban marasa kirki na Afirka." A can ɓangaren Al'amin kuwa da sauri ya ce, "Please ka yi haƙuri abokina, tuba nake, don ko kai kanka ka san ba zan ƙi ɗaga wayarka ba haka kawai. Lokacin da ka kira jiya ne na yi barci saboda gajiyar da muka kwaso, sai yau da safe bayan na gama breakfast da na ɗauki wayar nake ganin miss call ɗinka." Ya faɗa haka cikin sauri kasancewar jiya da Habu ya kira su ya yi musu ya suka sauka gaba ɗayansu ba su samu damar ɗaukar wayar tasa ba, shi yasa yanzu ya zaton abin da yake nufi kenan. Shi kuwa Habu cikin sauri ya ce, "Ina yadda da wannan, kuma ni ma dama na kawo hakan tun jiya, amma ita ma yau ɗin duk gajiyar jiyan ce ta sa ka ce ba za ka zo ba ko? Kamar ya yau kuma na ce ba zan zo ba, Habu?" Alamin ya faɗa haka da sauri cikin rashin fahimtar inda batunsa ya dosa. "Ka ji ɗan rainin hankali, to wallahi ka sani babu abin da zaka ce na aminta, don haka kama daina shirin wani waskewa, domin kuwa Prince ya sanar min da duk yadda kuka yi da shi." Cewar Habu yana mai jiran ya ji abin da Al'amin zai sake faɗi. Yayin da shi kuma Yarima Asad ya kasa koda ƙwaƙwaran motsi daga yadda yake saboda jin abin da Habu ke faɗi. A ɓangaren Al'amin kuwa da sauri ya sake faɗin, "Asad kuma? Aisha, Asad ɗin ya ce maka haka? Kai ni fa har yanzu ban gama fahimtar inda zancen ka ya dosa ba wallahi." "To dama ta yaya zaka fahimta tunda kana son ka kare kanka? Don haka bara na yi maka dalla-dalla yadda zaka fahimta. Don haka bara na yi maka dalla-dalla yadda zaka fahimta, sai kuma na ji abin da zaka ce a gaba. To ka sani, da ka ce ba za ka rako sa ba, gashi nan ya iso lafiya, kuma yanzu haka ma gani gashi zaune muke a wuri ɗaya yana mai jin abin da kake faɗi. Da haka ina son ka sani ni ma duk randa na zo to kar ka yi zaton wurin ka na zo, domin kuwa wurin Asad kawai ni ma zan zo, don haka kar ma ka ce za ka kula ni." Da ƙarfi Yarima Asad ya rumtse idanuwansa saboda fahimtar da ya yi na asirinsa ya riga da ya gama tonuwa a wurin su duka biyun. Shi kuwa Al'amin cikin tsantsar mamaki da al'ajabin da ya kama sa ta sanadin kalaman da ya ji sun fito daga bakin Habu, ya yi shiru yana mai zaro idanuwansa waje ba tare da ya iya cewa komai ba, saboda zuwa yanzu ya riga da ya gama fahimtar inda zancen Habu ya dosa. Wato dai wurin da Yarima Asad ya tafi ɗazu kenan, shi ya sa ma har ya ƙi kula sa yana kallon sa saboda kar ya san inda za shi, shine kuma da ya je ya shirgawa Habu ƙarya cewar shi ya ce ba zai biyo sa ba. To uban me ya mayar da Asad masarautar Fulɗe a yau kuma, bayan kuma babu kalar kushewar da bai yi wa garin ba a jiya? Ya faɗa haka a cikin ransa har lokacin wayar tana maƙale a kunnensa ba tare da ya katse ta ba. Tuno abin da ya faru a jiya tsakanin 'yar Fulanin da suka ji an kira ta da Hadiyar da Yarima Asad a jiyan da ya yi ne ya sanya sa jinjina kansa yana mai tabbatar da zarginsa da yake yi. "Malam, ya kai shiru, wato ka rasa abin faɗi tunda ka ji na ƙuro ka kenan ko?" Ya ji muryar Habu ta daki dodon kunnensa yana mai faɗin haka. Hakan ya sa ya dawo daga duniyar tunanin da ya tafi yana mai cewa, A a aboki, ba hakan na ce masa ba. Kawai dai ya faɗa ma haka ne saboda ya haɗa ni da kai, amma ai kai da kanka ya ci a ce ka gane ƙarya ya tsula maka, ba zan iya faɗin haka ba. Alamin ya samu kansa da faɗin haka ɗan dabirce. To ka faɗi gaskiyar mana idan har ba hakan ba ne ba. Habu shi ma ya faɗa cikin dariya yana mai ganin an riga ai ya riga da ya gama ƙoro Al'amin. Shi kuwa Al'amin haka nan kawai ya ji gwanda ya rufa wa abokinsa kuma ɗan uwansa asiri tunda har ya riga da ya tsula ƙaryarsa da farko. Sai dai kuma yana nan yana jiran dawowarsa, yasin sai ya yi masa bayanin abin da ya mayar da shi wurin, domin kuwa Allah ya riga da ya toni asirinsa duk da yadda baya son ya sani ɗin. Hakan ya sa sa faɗin, "Kawai fa haka na ce masa ya bari sai gobe ma zo, kar a ga daga zuwan mu jiya mun dawo, shine kawai ya shigewarsa mota ya rufe. Ina masa magana ya mun banza tare da take mota ya gaba. Ka san sa da baƙar zuciyar tsiya, amma fa dan Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi da ni, ina nan zan zo ni ma." Alamin ya samu kansa da faɗin haka, ba don kuma hakan ta kasance ba, sai dan kawai ya rufa wa abokin nasa asiri. "To shikenan, sai an jima mutumin. Mutumin har ya miƙe, na san tafiya sai ce zai yi." Habu ya faɗa saboda ganin da Yarima Asad ya miƙe har ya fara tafiya yana mai miƙewa tsaye shi ma. "To sai an jima.
Ka ce masa ina gaishe da shi kuma ya tani amsar da zai bani kafin ya dawo, don wallahi yau sai yayi bayani. Alamin ya faɗa yana mai kashe wayarsa ba tare da ya jira jin abin da Habu zai faɗa ba. Shi ko Habu murmushi yana mai bin bayan Yarima Asad tare da faɗa masa saƙon Al'amin da ya ce ya faɗa masa. Dan tabe baki Yarima Asad ba tare da ya ce komai ba, yana mai cigaba da tafiyarsa saboda shi a yanzu gaba ɗaya ba ta su yake ba. Bakin cikin abin da waccan yarinyar ta yi masa ne kawai ke ci gaba da tafasa masa rai. Dare suka doshi wurin da motar Yarima Asad take daga wurin nan. Har bakin motar Habu ya raka Asad yana mai faɗa masa cewa sai ya zo shi ma. Tukunna suka yi sallama a daddafe bayan ya ce wa Yarima Asad ɗin ya sha maganinsa. Kana Yarima Asad ɗin ya yi fafar motar tasa da wani irin mahaukacin gudu yana mai dosar hanyar gate. Yayin da Habu kuma ya zaro idanuwansa daga nan wurin da yake a tsaye saboda irin gudun da ya ga Yarima Asad ya tafi da shi. Kana daga bisani ya buɗe baki yana mai faɗin, "Allah Ubangiji ya tsare to." Tukunna ya juya jiki a sanye yana mai kama hanyar ɗakinsa saboda ba ƙaramin firgita ya yi ba da kalar tuƙin da ya ga Yarima Asad ya tafi da shi. A ɓangaren Yarima Asad kuwa, ji yake tamkar baya gudun a haka, duk da dai tuni ya haye kwalta saboda matsanancin gudun da yake. Ba shi da wani buri wanda ya wuce ya gansa a cikin ɗakinsa ko ya samu ya ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Gaba ɗaya ji yake ya tsani tsana irin mai tsananin nan, baya fatan abin da zai sake ko biyo da shi ta hanyar garin gaba ɗayanta, balle har ya ƙarasa cikinsa. Hakika ranar yau ta zama mummunar rana kuma baƙar rana a gare sa. Haka ya ci gaba da tsula uban gudu akan titi tamkar zai tashi sama. Asadullah Palace. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.